Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da ƙara kasance da mu a daidai wannan lokaci a wannan tashar ta mai albarka, wato Arewa Pixel. A wannan bidiyon mun kawo muku jerin wasu mata wanda suka shahara a masana'antar Kannywood wanda asalinsu ba 'yan Najeriya ba ne. Kamar yadda kowa ya san, masana'antar Kannywood masana'anta ce ta shirya fina-finan Hausa da take Najeriya, Najeriya ma daga ɓangaren arewaci, wato jihar Kano. Inda a cikin Kano ɗin ne ma aka samar da sunan masana'antar, wato Kannywood. Akwai jarumai da dama wanda da yawansu ba 'yan Najeriya ba ne, amma da yawan mutane ba su san cewa ba 'yan Najeriya ba ne, saboda ana ganin su suna fina-finan Kannywood, kuma uwa uba ma suna yi da harshen Hausa. To ku biyo mu tun da farkon nan bidiyon a ƙarshe domin ganin waɗannan jarumai ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta, idan da farkon zuwan kan ta mai albarka, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sai da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like a kan wannan bidiyon namu. Mun gode. Jaruma ta farko za mu fara da ita ita ce Amina Amal, wanda a yanzu haka ta daina fitowa a cikin fina-finan Kannywood. Amina Amal shahararriyar jaruma ce wadda aka haife ta a ƙasar Kamaru. Amina Amal ba 'yan Najeriya ba ce, 'yar ƙasar Cameroon ce. Ta yi suna a fim ɗin da ta yi mai suna Amal, wanda suka yi tare da jarumi Adam A. Zango. Ta yi karatun firamare, sakandire duka a ƙasar ta Kamaru. A lokacin da Amina Amal ta zo Najeriya, ba ta jin Hausa kuma ba ta jin Turanci, amma zuwanta Najeriya da shigarta masana'antar Kannywood ya sa ta koyi duka yarukan guda biyu. An haife ta a watan Agusta na 14, an haife ta a ranar 14 ga watan Agusta na shekara ta 1998 a ƙasar Kamaru. Iyayenta duk suna can, kamar yadda muka faɗa a farko, ta yi karatun firamare, sakandare har da kwaleji a duk Kamaru. A yanzu haka Amina Amal tana zaune ne a jihar Kaduna. Ta samu ɗaukaka a fina-finai da ta yi da dama, kamar fim ɗinta da ta yi wanda a nan ta samo sunanta wa jarumi Adam A. Zango mai suna Amal, inda kamar da ta bayyana ta ce tana son shiga masana'antar Kannywood tun a da, inda haka zalika ta ce tun kan ta shigo masana'antar ta Kannywood ma babban jarumin da ta fi so a kan masana'antar Kannywood shine Adam A. Zango, inda tun a can ma tana jin waƙoƙinsa. Ta yi fina-finai da dama kamar irin su Basaja Gidan Yari, Amal, Matan Aure, Hisabi, Abu Hassan, Ramlat da dai sauran fina-finai da jaruma Amal ta yi. Inda yanzu haka dai za a iya saka ta a cikin jerin tsofaffin matan Kano, kasantuwar ta daina fitowa a cikin fim. To wannan dai shi ɗan takaitaccen tarihin ta. Na san yanzu kun ji ɗan tarihin ta da kuma yadda rayuwarta ta kasance a Kamaru zuwa kuma shigo ta masana'antar ta Kannywood. Sai jaruma ta biyu, wato fitacciyar jaruma Hadiza Gabon. Hadiza Gabon cikakken sunanta shine Hadiza Aliyu, wadda aka haife ta a ranar 1 ga watan Yuli na shekara ta 1989. Hadiza Gabon ita kusan kowa ya san cewa ba 'yan Najeriya ba ce, 'yar ƙasar Gabon ce, kasantuwar sunanta, inda sunanta ya haɗu da Gabon, wato aka fi santa da Hadiza Gabon. Amma farkon shigowar ta masana'antar Kannywood ba da Hadiza Gabon ake kiranta ba, ana kiranta ne da Hadiza Aliyu. Kasantuwar cewa a lokacin da ta shigo akwai Hadiza Kabara, sannan kuma akwai jarumai mata masu suna Hadiza da yawa, shine a wannan lokacin ake kiranta da Hadiza Gabon, inda kamar ta bayyana mata ce a wannan lokacin kusan kamar da izgilanci ne ma 'yan Kano ɗin suke kiranta Hadiza Gabon, kamar irin ana nuna ita ba 'yan Najeriya ba ce, amma kuma hakan ya zame mata ɗaukaka, inda yanzu gashi da zarar ka ambata sunan Hadiza Gabon an santa. An haife ta ne a wata jiha da ake kira Libreville da take ƙasar Gabon, kuma ta yi shura a fina-finan Hausa, sannan ta ɗan taɓa fina-finan Turanci ma kaɗan. Ita ma lokacin da ta zo Kannywood ba ta jin Hausa kuma ba ta jin Turanci, illa dai tana jin Fulatanci da kuma Faransanci, kasantuwar shi ake yi a ƙasar Gabon. Asalin iyayenta 'yan jihar Adamawa ne, zama ne ya kai shi can ƙasar Gabon har suka haife ta. To wannan dai su ne 'yan takaitattun abubuwan da ya kamata ku sani game da Hadiza Gabon. Na san da yawa kun kalli fina-finanta, ba sai na tsaya jero muku fina-finan da Hadiza Gabon ta yi ba.
Sai jaruma ta gaba, wato Diamond Zara. Diamond Zara dai cikakken sunanta shine Zara Muhammad, inda wasu kuma sukan kira ta da Zara Buzuwa, kasantuwar 'yar jamhuriyar Nijar ce. Diamond Zara ta kasance an haife ta ne a wani gari da ake kira Tahuwa a ƙasar Nijar. Sannan kuma ta yi karatun firamare da sakandare a Maraɗi, duka dai a jamhuriyar ta Nijar, inda daga bisani ta fito ta fara fina-finan masana'antar Kannywood a shekara ta 2018. Ta fara ne da wani fim mai suna Zuma da Maɗaci wanda aka yi shi a shekarar ta 2018. Sannan kuma ta yi fina-finai kamar irin su Hanan, Barista Kabir, Gidan Sirikai, Sirrin So wanda series ne, Yaudara da dai sauran fina-finai da ta yi. Sannan kuma ta kasance tana fitowa a waƙoƙi, inda kusan anan ne ma ta fi shura, kusan anan ne aka fi saninta, inda ta yi waƙoƙi da Hamisu Breaker, Garzali Miko, Umar M. Sharif da dai sauran jarumai na masana'antar Kannywood ko kuma mawaƙa wanda ta yi aiki da su, wanda kusan ita ma sananniya ce a yanzu kuma tana kan tashe, inda ake sa ta a series series da dama. Kuma da yawan mutane ita ma sun san cewa ba 'yan Najeriya ba ce, kasantuwar ana yawan hira da ita tana ba da tarihinta da dai sauran abubuwa makamantan irin haka. Sai jaruma ta gaba mai suna Aknan Bamenda. Aknan Bamenda wata jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda aka fara ganin ta a wani fim ɗin Adam A. Zango mai suna Farin Wata. Aknan Bamenda ta kasance kusan zan iya cewa kamar sabuwar fuska kuma jarumar fim a masana'antar Kannywood. Jarumar da ta kasance haifaffiyar garin Bamenda da ke ƙasar Kamaru. Hakan yasa ake kiranta da Aknan Bamenda. Jaruma Aknan Bamenda ta fara fim ne a shekarar 2020 a shirin mai dogon zango da fitaccen jarumin nan Adam A. Zango ya shirya yake kuma sawa a manhajar YouTube a wancan lokacin. Aknan Bamenda ta kasance ita ma Bafulatana ce kuma haifaffiyar ƙasar Kamaru wacce take makwabtaka da ƙasar Najeriya. Kuma shigowar ta fim ta samu haɗaka da manyan jarumai kamar su Adam A. Zango, Ummi Rahab, Diamond Zara da kuma yanzu wato Dadi Hikima, Ummi Karama, Tahir I Tahir wanda producer ne ko kuma ce mai shirya fina-finai da dai sauransu. Inda ita ma dai a yanzu kusan an daina ganin ta a fim, ko kuma ce ta ɗan ɗauke wuta, wanda ita ma a yanzu za a iya saka ta a cikin jerin tsofaffin jarumai, kasantuwar daɗewar da ta yi ba a ga fitowarta a cikin fina-finai ba. Sai jaruma ta gaba, wato Rakiya Musa da aka fi sani da Rakiya Musa Fusi. Rakiya Musa Fusi za a iya cewa tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood, domin akwai wani fim da Adam A. Zango ya taɓa yi mai suna Aisha Humaira, inda wannan fim ɗin ya kai wajen shekara 12 a yanzu ko 13, domin tun wajen 2010 aka yi fim ɗin. To akwai ta a cikin wannan fim ɗin. Sai dai ba kowane an kara da ita ba, kasantuwar a lokacin ba ta yi fina-finai sosai ba, ko kuma in ce kusan a lokacin ba ta shahara kamar yanzu ba. Rakiya Musa Fusi da ita ma asalin ta 'yar jamhuriyar Nijar ce, inda kuma babanta shahararren mawaƙi ne a can Nijar ɗin, wanda shine Musa Fusi ɗin da take amfani da shi. Rakiya Musa bata yi suna ba, ko kuma in ce bata shahara ba sai da suka fara waƙoƙi da Hamisu Breaker, kamar waƙoƙin Hamisu Breaker mai suna Ƙarshen Ƙauna, Tubali da dai sauran waƙoƙi da Hamisu Breaker ya tare da Rakiya Musa, wanda kusan za a iya cewa Hamisu Breaker ya ba da muhimmiyar rawa, ko kuma in ce gagarumar gudunmuwa ta gani ta faɗa a ɗaukakar wato fitacciyar jaruma Rakiya Musa, wadda ita ma 'yar jamhuriyar Nijar ce, wadda asalinta ba 'yan Najeriya ba ce, amma kuma ta shahara a Najeriya ta hanyar masana'antar Kannywood. To wayannan su ne dai jaruman da muka kawo muku a yanzu. Wataƙila nan gaba za mu iya kawo muku fatu inda za mu zaƙulo muku wasu jaruman, domin suna da yawa wanda ba 'yan Najeriya ba a cikin masana'antar ta Kannywood. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section. Mun gode sosai da sosai. Kar ku manta subscribe da kuma liking, sai ma da ku a bidiyon namu na gaba. Bisalam.